أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد
صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila, wato mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda malamin ya yi bayani a farkon tafsirin, ya fahimci cewa wasu sai ta bayanan da zai iya ɗauke hankulan mutane daga ma ma'anonin Alƙur'ani, sai ya ce ga tafsirin da zai dawo da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Allah ji kamala, Allah ba shi ladan wannan aiki da sauran ayyuka da ya yi wa musulunci.
Amin.
Muna wannan tafsiri a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburan su. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. To, wannan karatu, kamar yadda aka sani, kullum ma kowane mako na wannan rana muna yin tafsiri, kuma muna fata Allah ya ba mu ladan abin da muke faɗa, abin da ba mu sani ba Allah shi ba mu ikon saninsa, wanda muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 21 ga watan Rabi'ul Awwal, 1444 bayan hijira, daidai da 17 ga watan 10, 2022, kamar yadda rayuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mana bisa wannan aiki. To, mu je alarama.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Na'am.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Na'am.
أولئك في جنات مكرمون.
Kamar yadda muka fara waɗannan bayanai da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa innal insana khuliqa halu'a, lalle ɗan adam kowane iri an halicce shi da haɗama da handama da babakere. Me yasa aka fahimci haka? Yace idza masahu sharru jazu'a, idan sharri ya same shi sai ya firgice, ya rasa inda zai sa kansa, yayi ta magana ba a tambaye shi ba. Baka jire ba yau fa kaza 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 kaza, kai baka sani ba, ba biya ma albashi ba, kai baka sani ba, kasuwa ba ciniki, kai baka sani ba, na faɗi a rikin ba, na faɗi. Ya ɗan adam, lokacin da ka ci ribar ka faɗa ne? Lokacin da aka biya ka hada ariyas ka faɗa ne? Da sauran abubuwa irin waɗannan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza massahu alkhairu manu'a, idan alkhairi ya same shi kuma daga man'u ne, mai kin bayani, ya hana bayani ga kowa, ba wanda zai sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illal musallin, waɗanda ba sa cikin irin waɗannan halaye su ne masu sallah. Wace irin sallah? Sallar da ake yin ta da sharuɗanta da rukunanta da sanin abubuwan da suke inganta ta da sanin abubuwan da suke ɓata ta. In ta ɓaci su sani za ta gyaru ko kuma sai an sake wata. To irin waɗannan masu irin wannan sallah, ba sallah kamar aitan nasa yusalluna ba, kamar yadda kaga mutane suke sallah ba. Sallah mai rukunai, mai ka'idoji. Saboda haka ya ambaci alladhina hum fi salatihim da'imun, a sallarsu suna dawwama, ba sa yin wannan su bar wancan.
دائم على الصلاة.
Ala salatihim. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, haka kuma su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne na zakka, suna cirewa. Haqqun ghairu ma'lum shine haƙƙin da ba na wajibi ba, shine aka ce in za ka bayar ya fi kyau kar hagu ta san abin da dama ta bayar. To idan an ce kar hagu ta san abin da dama ta bayar, zai yi makwabcinka ya sani? Ba zai sani ba shi ma. To kar a yi kyauta a zo ana ta bayyanawa, ana ta ko a yi sadaka a zo ana ta bayyanawa. Allahn da aka yi don shi ya fi kowa sani. Ina fata an gane. Amma kai da ka ce watakila za ka faɗa don godiyar Allah da aka kai da aka yi wa kenan, ba wanda ya yi ba. Kace za ka faɗa don ka ƙara godiyar Allah, la'alla ka sa wasu su kwaikwaya, ba laifi wannan. Ina fata an gane. Amma zakka ba a yi a ɓoye, kamar yadda sallah ba za ka ɓuya kai sallah kai kaɗai ba, ba ka ɓuya kai zakka kai kaɗai ka ce kai kaɗai ka sani ba. Ai in kai kaɗai ne ma, wanda ka baiwa ya kamata ya sani, ko ba ka bane? Allah taimake mu.
Amin.
Kuma suna ba wa lissa'il wal mahrum. Duk wannan mun yi bayani. Wanda yake a sa'ilu, wanda zai roƙa ya ce da Allah alhaji a san da mu ba kar manta, ba laifi ba ne. Wal mahrum, da kuma mai kamewa, shi ma a iya bashi wanda ba zai tambaya ba. Wa mun yi dogon bayani cewa shi mai kamewar ma ya fi mutunci. Shi ne muka yi bayani lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah La yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafa.
Zuwa ƙarshe.
Wannan so suka fi kamar yadda muka kawo misalin su Ahlus Sufa a Madina zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin su kenan karanta da mutane addini, fatawoyi, limanci, jihad. Ku ba su alal wujubi, don ba ku ba su ba waɗannan ayyuka da suka riƙe za su faɗi. Muna fata ana ganewa jama'a.
Na'am.
To shine lisa'il wal mahrum, sannan masu gaskata ran kiyama, sannan waɗanda suke tsoron azabar Allah. Kuma azaba dama ta Allah ba a bar amincewa ba ce. Kar ka yadda ka ce ha ba komai ta zo man. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba dai muka kai ga waɗanda suke riƙe amana, ba sa cin amana. Amanar ne, amana iri-iri. Amanar magana, wani ya ce da Allah ga wani sirri na Zan faɗa maka amana kaza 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 kaza, don Allah sirri na ne wannan. To wannan yadda za a baka ajiyar kuɗi ba za ka ci ba, ba za ka bai wa wani ba, to haka wannan maganar ma ba za ka faɗa wa wani ba. Amma rediyo faɗi ba a tambaye ka ba, ɗan adam kenan. Kawai don daɗin taɗi ko taɗi ya yi taɗi sai ce baka ji ba dai. Me aka yi? Sai ya kawo sirrin da aka bashi na amana. Sai ce amma don Allah kar ka faɗa wa kowa.
Shi ma ce amana.
Amana ce, kar ka faɗa wa kowa. Shi ma wancan taɗi in yayi taɗi sai ya faɗa wa abokin taɗi, sai ce amma amana ce, kar ka faɗa wa kowa. Daga mutum ɗaya sai a yi ta watsa, kafin a jima a sake jimawa sai an faɗi abin a rediyo. Ina amana? Kar a ce amana maganan kuɗi kawai ake yi, shi dai shi ne babba, amma har magana in aka baka, har kaya na al'umma, ba kuɗi kawai ba, ko ne. Jama'a muna ji kowa ma ji? Allah ya ba mu ikon kiyaye amana. To Allah subhanahu wataala ya ce wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, su ne kuma waɗanda shaidodinsu, shaida, suna tsaida shaida in an kira su su yi shaida, sukan faɗi abin da suka sani tsakaninsu da Allah. Ash-shahadatu lahum aw alaihim, za su yi wa wani shaida ne a bashi gaskiya, ko za su yi shaida ne a ba su rashin gaskiya? Duk kar su yadda. Shi yasa aka ce shi shaida, ɗa ba zai wa uba shaida ba a kotun musulunci, uba ba zai yi wa ɗa shaida ba a kotun musulunci. Shin ƙani na yi wa wa shaida a kotun musulunci? Ya ce in baraza, in baraza. Idan ƙani ya shahara da adalci a gari, kowa ya san adalcinsa da gaskiyarsa, to zai iya yi wa yayansa shaida, ko kuma yayan ya yi wa ƙanin shaida shi ma in baraza. Malaman fiƙihu kenan. Amma miji na yi wa mata shaida, mata na yi wa miji shaida, a don me? Da kai da kaya,
Yin mallakan wuya.
Da mata da abin da ta mallaka, duk suna tare da mijin ne a shari'ance. Dan ita akwai inda ma aka toge cewa kyauta ma in ta wuce wani mikidari ba za ta yi ba, sai mijinta ya yarda. Kuna ji ko ba ma ji? Mata ba sa son wannan wurin. Yace to shi ma in zai yi sai na sani ko dai an bambanta abin da ce an bambanta. Ko ba wanda ya bambanta ba.
Shari'a.
Mai abin da ya bambanta. Wai mata tana iya sata ma miji a yanke mata hannu, miji na iya yin sata ga matarsa a yanke masa hannu? To mun je fiƙe in Allah yadda.
Na'am.
Ɗara riƙa riƙe wani abun don mu kwadaitar da kanmu mu riƙa nazari ko? Yawwa. To shaida jama'a akwai fardu aini, akwai fardu kifaya. Shaida idan akwai masu sanin abin da aka yi da yawa a wuri, to kai ba dole ka je ba, kana iya cewa don Allah wani ya je, ni ina da larura. Ka tafi larurarka a samu wani ya yi. Amma idan kai kaɗai ka san bayanin, to in aka kira ka shaida dole ka je a musulunci. Kuma yadda ake ba da shaida, ka faɗi yadda ka ji idan da kunne ake jin abin. Irin wannan makaho ma zai iya yin shaida ga abin da ake ji a kunne. Idan na gani ne, ka faɗi abin da ka gani.
Kurma ma zai iya yin shaida a abin da ake gani da ido, ya zo ya kwatanta, masu tarjama su tarjama. Mun gane jama'a? Idan mutum ya yi shaidar ƙarya, to babu shakka in haƙƙin wani ya salwanta saboda shaidar wane ta ƙarya, an ɗauki haƙƙi an baiwa ba mai shi ba, shi kuma wancan har ya gudu ya tafi abinsa, ko abin ya halaka, to alƙalin musulunci idan aka sake dawo masa da wannan magana, zai kamo wancan da ya yi shaida aka ɗauki haƙƙin wani aka baiwa wani, kuma abin ya halaka, to shi da ya yi shaidar ƙarya sai ya biya. Jama'a, muna ji ko ba ma ji? Maganinsa kenan. Kuma aka ce wa yutafu bihi fil aswaqi wa yuqal i'lamu ayyuhan nas inna hadha qad shahida bizur. A kewaya da shi a cikin kasuwa da inda mutane suke taruwa, ce jama'a ku ga wannan yayi shaidar ƙarya, sai a ci gaba kuma sake faɗa don kare sake gobe. Wala yusakhamu wala tuhlaqu lihiyatuhu. Ba za a shafa masa bakin gawayi ba, ba za a aske gemunsa ba. Akwai waɗanda suka ce a yi hakan. Amma mu ma'asharin malikiya ba a yanke masa ko ba a aske masa gemu, ba a shafa masa bakin gawayi, shi wanda ya shaidar ƙarya. Jama'ar musulmi, shaida mutum biyu ne ko mutum huɗu, ko kuma namiji ɗaya da mata biyu, ko kuma mata biyu inna yake banta da mata. Wa fi ma yahtassu bin nisa'i ko bin niswani famar atani, wa fi ma yahtassu bin niswani famar atani. Idan abu ya zama ya keɓanci mata, to mata biyu sa iya yin shaida a karɓa a yi hukunci, kamar wurin haihuwa, wurin gama idda ko takaba ko idda, da kuma ɗaya zo da rai lokacin haihuwa ko bai zo da rai ba, ana rikicin gado, mata biyu adalai za su iya ba da shaida a karɓa. Allah sai mun gane. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, suna tsaye da shaidar su kamar da Allah subhanahu wataala ya umarce su da yi. Wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Can an ce da'imuna, nan kuma an ce yuhafizun. Da'imuna ba sa yin azahar su kila asar. Wanda yayi wannan ya bar wannan ai ba da'imi ba ne. Hafizuna kuma akan lokacinta, akan lokacinta da kuma sanin haƙoƙinta da dokokinta duk an kiyaye. Allah ya ba mu iko.
Amin.
Sallah tana da masail masu ɗimbin yawa, kuma ana so musulmi ya san su, amma idan ka zagi fiqihu to ba za ka san su ba.
Lalle kuwa.
Eh, in wani ya zagi fiqihu, yayi ɗanyen kai, ya ce ba ruwansa da fiqihu, to ba zai san yadda zai gyara sallarsa ba in ta samu matsala. Ko da gaskiya abin ya fara sauƙi, muna godiya ga Allah, hanya ta fara shiga ɗaki. Idan aka bi hanya, aka bi hanya ta shiga ɗaki, sai yaya? Sai dawowa ba. To an fara reversing. Allah taimake mu. Ai ina ne?
Bi ada'iha fi
Bi ada'iha fi awqatiha ala akmali ahwaliha, su ba da ita a lokacin su, a lokacinta, su ba da ita a bisa mafi cikar halayenta, min al-itiyani bi jami'i wajibatiha, a zo da dukkan wajibanta, wa sunaniha, da sunnoninta, wa min hal ijtihadu, daga cikin abin da ake so ka yi kai mai sallah, ka yi iya ƙoƙari fi tafrighil qalbi, ka kakkaɓe zuciyarka, min alwaswasati, daga waswasi, war riya, da yi don a gani, wa sum'a, da yi don a ji, wa takriri dhikri salati, ka riƙa maimaita ambaton sallar, wa wasbiha, kana siffanta ta, na zo ku kaza kenan yanzu. Ba wai magana za ka yi ba. Zuciyarka ta ce to yanzu na gama karatun Fatiha farilla, zuciyarka ta ce yanzu zan karanta sura sunna. Ka zo ruku'u, zuciyarka ta ce yanzu na zo yin farilla.
Tasowa daga ruku'u, zuciyarka ta ce yanzu na taso daga farilla. Ka tafi yin sujjada, zuciyarka ta ce ka tafi yin farilla. Kana tuna farilloli, kana tuna sunnoni, kana tuna mustahabbai gwargwadon iko. In gane jama'a? Wa na'am, ya ce awwalan wa akhiran, bi'tibaraini, da lura da abubuwa guda biyu, lidalalati ala fadliha. Farko, abubuwan da za su nuna maka falalar sallah kana tunawa, wa inaqatiha ala ghairiha, da kuma falalar fifikon sallah akan waninta. Ba abin da ya kai sallah a cikin ibadat. Ko ba haka ba jama'a?
Haka ne.
Tauhidi abu ne a zuci, amma ayyuka, azumi, zakka, hajji, ba wanda ya kai sallah. Shi yasa ma malamai suke cewa ai ko ka je haji ba dole a ce maka Alhaji ba a ilimi kam. Amma musamman 'yan uwa mata, iyaye mata, baki ce mata hajiya ba, to wata an ce ta je haji ta dawo, sai wata ta kira sunanta.
Ce Lami.
Sai ɗayar ta ce, ta uku ta ce, baki san ta je ba ne? Ta ce ba ta kawai ba ta yadda da hajjin nawa ba ne. Ta ke ce wai ba ta yadda da hajjin nata ba ne. Allah sarki. Ai sallah ta fi haji, sallah ta fi me?
Haji.
Amma kuma sallah haji kuma sau ɗaya ake yi.
Na wajibi.
Sannan kuma in ka je sau ɗaya ɗin nan a lokaci ɗaya a shekara ɗaya, kuma ya ishe ka har ka mutu. Amma sallah sau nawa ake yi a kullum? To akwai wanda ake ce masa sallau sarkin sallah. Saboda me? Saboda a ce ai yana yawan sallah. To hajji ma haka ne, ba sai an faɗa ba. Amma ba wanda ya ce kuma an faɗa an yi laifi. Abin da ake so a gwada maka, kai Alhaji, kar ka yadda ka ce wai dole sai an ce maka Alhaji. Amma mai faɗa in ya faɗa sai ka ce na'am. Jama'a mun ji? Allah taimake mu.
Amin.
Qala amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu: faman hafizaha wa hafaza alaiha faqad hafiza dinahu. Wanda ya kiyaye sallah, hafizaha, ya kiyaye ta, wa hafiza alaiha, wa hafaza alaiha, hafaza akan lokaci, kamar yadda muka bayani ɗazu. Hakika ya kiyaye addininsa. Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Idan ya tozarta sallah, to abin da ba sallah ba ya fi tozartuwa a gunsa. Inda za ka yi ƙoƙarin tozartar da sallah, to ba a maganin azumi. Inda za ka yi ƙoƙarin wato tsaurin ran tozartar da sallah, to zakka ma sai ka yi wasa da ita. Kun gane jama'a?
Na'am.
Na'am. Sannan sai ya ce me? Fasifatul madhkuratu thamaniyatu la budda min al-ittisafi bi jami'iha. Waɗannan sifofi guda takwas dole sai ka zama kamar su. Duk masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, ba wai ɗaya ake so ka yi kamar sauran ba, ko rabi kamar rabi ba. Dole, labudda, ba makawa. Allah ya ba mu iko. Hatta yakhruja al-insanu biha mimma qudiya alayhi min al-hala. Sannan fa mutum zai fita daga abin da aka ɗabi'antar da shi ɗin nan na ciwon haɗama. Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki shi ya nuna wannan. Allah ya ce ulaika almuttasifuna bi tilka sifati thamaniya, kaga waɗanda suka siffanta daga waɗannan sifofi guda takwas, fi jannatin mukramun, suna cikin aljannu ko aljanna, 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 abubuwan girmamawa ne su. Ai mu'azzamuna bi anwa'il karamat, abubuwan da za a girmama su ne da nau'o'i daban-daban na karamomi.
Kuma wasafa nasa, sannan Allah ya siffanta mutane alladhina yattasifuna bi sifatil hala, wanda suka siffantu da siffar wato wannan ciwo na haɗama, bi ahwalihim, da halolinsu, halal wa'azi, in ana wa'azi ya suke ji. Ja'alal kalama, sai Allah ya sanya maganar ala sigati su'ali, akan usulubi na tambaya, liyajliba nazara ila suwarihim, dan ya jawo hankula zuwa ga kamannin waɗannan mutane. Ka annaha mahsusatun, wannan wato sifa kamar mahsusa ce. Menene mahsus? Abinda ake iya gani, abinda ake iya gani, ko a taɓa, ko a shaƙa, ko a ji a kunne, shine ake ce mahsus. Shine alhawasul khams, hawasi guda biyar: gani da ido ɗaya, ji da kunne biyu, ɗanɗanawa a harshe uku, taɓawa a hannu huɗu, sai wanne? Sai ne sai shaƙawa a hanci. Su ne alhawasul khams. Kuna ji jama'a? To sai ya ce
Akwai sanarwa.
Bismillah sun.
Yawa, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Akwai wani mai mota kamar haka, Toyota Corolla, namban Abuja Gwagwalada, nambanta kuma 36 7, army green ne, kuma ya tare wani, kuma wannan wanda ya tare yana so ya fita, da haka in ya je ya je ya bashi hanya. Na'am.
Sai Allah ya ce fama lil ladina kafaru.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين.
Fama lil ladina kafaru qibalaka, me ya samu waɗanda suka kafirta ta ɓangarenka, na hawaka, halal wa'azi, a lokacin da kake wa'azi, me ya same su? Muhdiin, suna masu gaggawar zura maka ido, gaggawar mai zura maka ido. Halun ay mudimi annazar, suna masu dawwamar da kallo gare ka, kamar wanda muka karanta, wa in yakadu alladhina kafaru La yuzliqunaka bi absarihim.
La yuzliqu.
Waɗanda suka kafirta kamar sa tatale ka da idanuwansu, kallo mummunan kallo. To me yasa mukafirai suke yin haka? Anil yamini wa anil shimali izin. Izin jama'a ne, anil yamini su bar dama, wa anil shimali su bar hagu, ba zo na wuri guda ba. Ta nan haka suna yi maka, in sun koma ta can ma haka, in sun koma ta can ma haka. Anil yamini wa anil shimali izin, ai izin anil yamini wa anil shimali. Halun aiba nan ma hali ne, izin halin kasancewa su kenan. Ai jama'atin hilaqan, jama'a ne zobe zobe, sun kewaye ka kuri kuri. Yaquluna istihza'an bil mu'minin, suna faɗan magana don isgili ga mu'minai. La in dakhala ha'ula'il jannata lanadkhulanna qablahum. Na cewa mu'minai wai in dai waɗannan za su shiga aljanna, to mun sai mun shiga kafin su shiga.
Lanadkhulannaha.
To idan kai za ka shiga ko an riga ka ma, me matsalar? Ai su ba za su shiga bane gaba ɗaya. Lanadkhulannaha qablahum. Ayatma'u.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Kalla.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ayatma'u kullu imri'in minhum, shin kowane mutum daga cikinsu yana kwaɗayin ayyudu khala jannata na'im, a shigar da shi aljannan ni'ima? Allah sam. Rada'un lahum an ɗam'ihim fil janna, ana yi musu tsawa da don kwaɗayin da suke yi na shiga aljanna.
Allah ce inna khalaqnahum, ai mu muka halicce su, ka ghairihim, kaman sauran waɗanda ba su ba. Da me muka halicce su? Mimma ya'lamun, da abin nan da suka sani. Min nutafin, daga ɗigon mani. Fala yutma'u bidhalika fil jannati. To wannan kuwa bai kai ya sa mutum yayi kwaɗayin aljanna ba. Innama yatma'u fiha bittaqwa, ko yutma'u fiha bittaqwa, ana kwaɗayin aljanna ne kawai da tsoron Allah. Jama'a, yana shiga baya fita kuma ko? To mu je mana.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Fala Fala uqsim, kuma ba sai na rantse, bi rabbil mashariqi wal magharib, da ubangijin mafitar rana da mafaɗarta ba, ba sai na rantse da shi ba. Wal maqsudu biha mawadi'u shuruqi shamsi wa mawadi'u ghurubiha aw awqatiha. Mashriq wurin fita, maghrib wurin faɗuwa ko ɓuya. A wani wuri rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa. Mashriq ya ambace shi ɗaya, maghrib ya ambace shi ɗaya. A wani wuri ya ce fala uqsim bi rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain.
Rabbul
Biyu, mashriqi guda biyu ne, maghribi ma guda biyu. Anan kuma ya ce bi rabbil mashariqi wal magharib, anan kuma daga uku zuwa sama. Ko ba faɗa ba, akwai hikima da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan. La'alla malamai su gane, la'alla ma ba su gane ba, amma dai akwai hikima. Na farko ɗaiɗai ne, na biyu biyu, na uku fiye da biyu. Daga cikin waɗanda suka yi bayani na wani abu da ya shafi wannan, na farko rabbul mashriqi wal maghribi. An fahimci cewa mashriqi, inda rana take fitowa, duk faɗinsa, in ga wani lokaci rana tana fitowa ta mu a nan yamma maso arewa, haka ne?
Take faɗuwa.
Take faɗuwa, sorry, take faɗuwa yamma maso arewa. Haka wurin fitarta ma ba kullum a wuri guda take fita ba. Tana ƙara tafiya, wata ran ta fito a tsakiya har ta kai ga ta fito ko ta faɗi, nake nufi ta faɗi a yamma maso kudu, haka ne kamar yanzu. To idan aka ɗauki ƙarshen yamma ta kudu, arewa ta kudu, da ƙarshen kudu ta yamma ko yamma ta kudu, aka ɗauke shi a matsayin kamar mu ce wannan ‘yar kujerar nan ne ƙarshen arewa, yamma ta ina nan kuma yamma ta To idan aka ɗauke shi gaba ɗaya haka haka, duk gaba ɗaya a matsayin abu ɗaya, to mashriqu kenan.
yamma ta kudu.
Nan kuma a ɗauke shi gaba ɗayansa haka, to maghribu kenan. Mashriqu kenan.
Idan kuma an ɗauki da wannan dungu da zuwa nan, mashriqaini kenan, banda na tsakiyar nan ma haka, nan maghribaini, nan mashriqaini. Kuna ganewa jama'a?
Muna gane.
Idan an ɗauki kuma cancanjawar da take yi, wata ran ta nan ƙarshen arewa, wato yamma maso arewa, tana zakuɗawa, tana zakuɗawa, tana zakuɗawa, tana zakuɗawa, tana zakuɗawa, tana zakuɗawa har ta zo nan. To guda nawa ne? Da yawa ko? Haka wurin fitowarta, tana fitowa ta nan ƙarshen gabas ta ina, ta kudu ko arewa, nan kuma ƙarshen gabas ta kudu, tana yi, tana yi, tana yi, tana yi, tana yi, nan ma mafitar da yawa.
Insha
Haka ne? To saboda haka Ƙur'ani bai warware junansa ba. Ya ce abin kuma ya an ce mashriqu, an ce mashriqaini, an ce mashariqu, an ce magharib. Jama'a, mun fahimta?
Ƙwarai kuwa, kowa ana gani da idonsa ma.
Na.
Eh, wadda muke.
Eh, wanda muke kai ko? To shine bayanin da malamai da yawa suka yi, kar ma wani ya fara kaddara cewa Qur'ani na warware wata aya, na warware wata.
Na'am.
Amin.
Wal maqsudu.
To Ba sai na rantse da waɗanda ba, inna laqadiruna.
Na'am.
Lalle mu masu iko ne. An gane ko?
Ala an
Ikon ne ala an nubaddila khairan minhum, mu musanya waɗanda suka fi su alkhairi, mu zo da su. Wa ma nahnu bimasbuqin, kuma mu ba mu zamanto waɗanda aka riga yi ba, ba wanda ya riga mu yi.
Hakan.
An gane ko?
Na'am.
Ajizina an zalika, ba mu zan masu gaza yin hakan ba. Sai Allah ya ce fazarhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Yaushe ne?
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Ƙarasa wannan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Na'am.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fadharhum, utrukhum ya Rasulullah, bar su, yakhudu fi batilihim, su kutsa cikin barnarsu, wa yalabu, su yi wasa, fi duniyahum, a duniyarsu, su yi ta yi, su yi ta yi, hatta ga'iya.
Na'am.
Suna yi, suna yi, suna yi, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su haɗu da ranar su wacce aka yi musu alƙawarin zuwanta ko zuwan azaba, fiha ko fihi, a cikinsa, ai al'azabu, yu'aduna fihi al'azabu, ana yi musu alƙawarin azaba a wannan rana, za su haɗu da ita baghta, kwatsam. Wani yana saƙo, za ta zo masa, wani yana ibada, za ta zo masa. Allah ya ba mu ikon yin ibada ta same mu a kai. Ya ce mai yau mai juna min al'ajidafi, ranar suke fitowa daga kaburburan su, alƙubur, sira'an, da gaggawa, ila al-mahshar, zuwa mahaɗa, za ta taru gaba ɗaya, ka annahum ila nusubin, kai ka ce su ɗin nan in sun taso suna tafiya kaman wata tuta ce, yufidun, wacce suke suna nufinta da zauri, yusri'un, suna gaggawa, kamar an kafa wata tuta ana so kowa ya zo ya iske ta. To kowa hadafinsa kenan, haka mutane za su tashi sira'an, da gaggawa. To anan ne fa wanda suke cin riba suna faɗuwa suna tashi, kuma sai sun je gun haka.
La yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu Min al-mas.
min al-mas.
Aga ana faɗuwa ana tayi kuma an girmama halittarsu. Allah kiyaye mu.
Amin.
Khashi'atan absaruhum, kuma idanuwansu suna cikin kaskanci. Tarhaquhum dhillah, kuma kaskanci ya lulluɓe su. Zalikal yawmul ladhi kanu yu'adun, waccan ita ce ranar da suka kasance ana yi musu alkawarin zuwanta. Zalika mubtada wa ma ba'dahu al-khabaru. Zalika yawmul ladhi kanu yu'adun shine fi mahallin raf'i khabar mubtada. Wa ma'nahu yawm al-qiyamah, ay yu'aduna fi dunya bi wuqu'il azabi, ana yi musu alkawarin aukuwar azaba a wannan rana, fi a wannan rana, ala man lam yu'min billahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda bai imani da Allah ba da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al'azabu alladhi sa'alahu sa'ilun, ita ce azabar da mai tambaya ya tambaya. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. An gane ko? Awwala sura, wato ya tambaya a farkon sura, faqad raja'a akhiruha ala awwaliha, wato farkon sura wato ya koma ƙarshenta, ko ƙarshenta ya dawo farkonta.
Gaskiya.
Me? Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi', sai ta ƙare da irin wannan ma'anar.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Suratu Nuh alayhi salam, makiya. Muje ko lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم، أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Suratu Nuh makiya, wa hiya 28 aw 29 aya, ayoyin da ko 28 ko da 9. Wa mawdu'uha ar-ra'isi huwa al-irshad wa ad-da'wa, shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya da kuma kira zuwa ga addinin Allah. Ila tauhid, shine ta Allah. Allazani qama bihima Nuhun alaihi salatu wassalam, sune ayyukan da Nuhu ya tsaya don yin su bisa umarnin Allah. Fi qaumihi, a cikin mutanansa, wa ma laqa minhum min al'adha. Kuma sura za ta yi mana bayanin abinda Nuh alaihi salatu wassalam ya haɗu da shi na cutarwa. Walam yu'minu, ba su yi imani da shi ba, hatta da alaihim fa uhliku bi tufan, har sai da ya addu'a a kansu aka halakar da su da ruwan tufana. Wa huwa awwalu rasulin ila jami'i ahli al-ard, shine farkon manzo da Allah ya aiko zuwa ga dukkan al'umma akan ƙasan nan dai. Saboda haka annabi wanda ba manzo ba shine wanda Allah zai umarce shi da yin abu kawai shi kadai, ba sai ya kira wasu zuwa yi ba. Manzo annabi ne, an umarce shi da yin aikin, kuma an ce ya kira jama'arsa su bi wannan aikin. Amma mun san dai ai annabi Adamu kafin annabi Nuhu ne alayhi salatu wassalam. To kaga shi ba manzo bane, annabi ne. Saboda haka a cikin manzanni da aka yi musu umarni su yi aiki kuma su kira mutane, annabi Nuhu shine farko. An gane ko?
Na'am.
Saboda haka wa awwalu man shuri'at lahu shara'i'u, kuma shine farkon wanda aka shar'anta masa shari'u. Wa awwalu rasulin Kuma shine farkon manzo in anzara minal shirki wa uhlikat ummatuhu. Shine farkon wanda aka yi masa umarni da yayi gargaɗi daga aikata shirka a daina, kuma da suka ƙi aka halakar da al'ummansa. Shine farko wanda aka ya same shi. Insha Allah ta'ala darasi na gaba akwai ɗan rubutu kaɗan akan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ta hanyar aina aka haife shi, waye babansa, wace ce matarsa, su waye ‘ya'yansa, wa aka halakar, aina ya mutu, aina kabarinsa yake. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu yi wannan, sannan mu ci gaba kuma da aikin da ya yi na kira. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Akwai tambaya?
Akwai tambaya.
Na'am.
Nan cikin walladhina hum ala salatihim yuhafizun din da aka zo ana bayani akan sallah din, sai aka ce bi'tibarina
raini.
Bi'ti baraini lidalalati ala fadliha wa inaqatiha.
Inaqati shine fifita ta akan komai. Sallah ta fi komai banda tauhidi.
Na'am.
A cikin ayyuka ba wanda ya kai sallah.
Ina zan samu masdarin kalmar, akramakallah? Kamar yuhafizun, kaga a fili hafaza yuhafizu ihfaz, ita ba?
Ita anaqa yuniqu, anaqa yuniqu inaqa.
Na'am.
Anaqa yuniqu inaqa.
Na'am, masha Allah.
Sai wanne kuma?
To akwai wani?
Akwai mai tambaya? To Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Ina neman addu'o'i, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Ɗalibai da suka koma makaranta da ko da waɗanda za su koma, Allah ya ba da nasara.
Amin summa.
Malamai masu koyarwa Allah taimake su, su ma su ji tausayin ɗalibai, domin ɗaliban nan wata 8 ba sa karatu suna da matsala.
Gaskiya ne.
Kara musu jarabawa da za su kasa ci, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Wanda ya yi wata 7 ko 8 baya karatu, ka zo kai masa tambayar irin ta wanda dama yana makarantar, ai daga zai ci. Don wani tun da ya bar makarantar nan bai sake duba jakar ba ma ta littafin. To muna roƙon Allah, su malamai Allah ya yalwata zukatansu, su kuma ɗalibai su tashi su yi karatu. Karka ce za ka kwanta kuma za ka ci jarrabawa, ba za ka ci ban ka kwanta. Yawwa, a yi don Allah, kowa ya tsare nasa. Allah taimake mu.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا.